Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah rahmanir rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Abin da Ka Shuka, wallafar Minat Indoma. Sannan a hankali ya ji komai ya lafa masa, miƙewa ya yi tare da lallaɓawa ya fito daga ƙarƙashin gadon. Tsoro da firgici su ne suka sake darar masa, komawa ya yi ya kwanta yana jiran gari ya waye ya ga abin da ya faru da Huzaifa, ko yana raye? Ya tambayi kansa. A can gida kuwa Hajiya Babba da Ƙarama sun gama shirya abin da za su yi. Sannan a hankali sai da suka tabbatar da duka biyu maganin baccin da suka zuba musu ya jima da fara aiki a jikinsu. Ƙaƙƙarfan namijin da suka samu ne ya lallaɓa ya buɗe ɗakin Safwan. Tamkar ya ɗauki allura haka ya saɓa shi a wuya. Kai tsaye ɗakin Bintu ya saka shi. Dariyar mugunta suka yi a tare suna jira gari ya waye domin ƙarasa abin da suka fara. Asubahin farko Hajiya Babba bayan Alhaji ya tafi masallaci, ita da Hajiya Ƙarama fitowa suka yi suka nufi ɗakin Bintu. Sai da suka tabbatar yana gab da dawowa, Hajiya Babba ta sanya kuka a daidai lokacin da yake shigowa gida tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ka ƙarasa zubar mana da mutunci, a kawo yarinyar sabuwar 'yar aiki, yanzu ya za mu ce wa iyayenta? Ta ƙarashe maganar tare da fasa wani sabon kuka. Yaya, muna cikin tashin hankali, shin me za mu ce wa iyayen Bintu? Safwan, ka cuce mu, ka ɓata mana sunan gida, cewar Hajiya Ƙarama. Alhaji da ya jima da yin mutuwar tsaye, cike da tashin hankali ya ƙaraso inda suke. Me ya faru? Wane ne ya mutu? Ko bayan tafiyarta wani abu ya faru da ku ne? Ya ƙarasa maganar cikin matuƙar tashin hankali. Da hannu Hajiya Babba ta nuna masa ɗakin Bintu tana matsar hawaye. Kasa shiga yayi tare da jefa mata tambaya. Me ya same ta? Ku fitar da ni daga cikin duhu mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, kawai ka shiga idanunka su gane maka. Bai bari ta ƙarasa rufe baki bai afka cikin ɗakin. Mutuwar tsaye yayi tare da jin komai na duniyar nan ya koma masa baibai. Wani abu mai ɗaci ne ya ji ya tokare masa maƙoshi. Lokaci ɗaya idanunsa suka koma hasko masa komai dishi-dishi sakamakon Safwan da ya gani kwance a gefen Bintu, ko rigar kirki babu a jikinsa, sakale da juna suna ta sharar bacci abinsu. Taga-taga Alhaji ya yi baya tamkar zai kife. Hajiya da shigowarsu kenan ta yi saurin riƙe shi tare da faɗin inna lillahi. Alhaji, kada ka bari tashin hankali ya sa ka cikin mawuyacin hali mana. Kada ka bari mu yi asarar ka mana. Idan ka mutu wallahi asirin mu zai tono. Doguwar ajiyar zuciya ya sauke tare da zamewa ƙasa ya zauna. Kallon kallo aka fara yi tsakanin Hajiya Babba da Hajiya Ƙarama. Kada fa a ce garin gyaran gira za su rasa idanu, garin ƙoƙarin ƙulla ma wani sharri ba dai Alhaji ya fara dawowa cikin hayyacinsa ba. Miƙewar da ya yi a fusace ita ce ta sanya gabansu faɗuwa, domin tun da suke da shi ba su taɓa ganin zallar ɓacin ran da suka gani a fuskarsa irin yau ba. A tare suka bi bayansa. Sai dai ƙaton katakon da suka ga ya ɗauko ne ya saka sakin dariyar mugunta a cikin zukatansu. Kai tsaye su Safwan da ke kwance ba tare da sanin abin da ke faruwa ba ya nufa. Dukansa da ya fara yi ne ya sanya Safwan buɗe idanuwansa. Ka cuci kanka, saboda ba kowa ka cuta ba face kanka. Na rantse maka da Allah sai ka aure ta koda za ka mutu. Ya ƙarasa maganar tare da rufe sa da duka. Cikin layi ya miƙe yana tangaɗi, jiri na ƙoƙarin kayar da shi. Hannunsa ya saka yana ƙoƙarin kare dukan amma ina, halin mayen da yake ciki kwata-kwata jikinsa babu ƙwari, ya kasa taɓuka komai. Zafin dukan da yake ratsa shi bai hana shi gane a inda yake ba, ɗago da kansa ya yi tare da sauke sa akan Hajiya Babba. Bintu da ya gani kwance kamar gawa ne ya saka shi yin kanta yana ƙoƙarin girgiza ta. Wannan abin da Alhaji Bashir ya ga Safwan na yi shine ya ƙara tunzura shi, a fusace ya fusgo shi ya haɗa shi da bango. Da dukkan ƙarfinsa ya saka hannu bibbiyu ya shaƙe masa wuya. Lokaci ɗaya idanunsa suka firfito waje, fuskarsa ta yi jajir, nan ya fara kakarin azaba. Ba su da burin ya kashe shi, abu ɗaya suka sani shine su yi galaba akan mijin nasu ya ƙara lalata rayuwar Safwan ɗin da hannunsa. Don haka da sauri suka ɓamɓare Safwan ɗin wanda ya fara shaƙo ƙamshin mutuwa. Kada ka kashe shi mana, ka dawo cikin hayyacinka mana Alhaji. Hajiya Babba ta faɗi maganar a fusace, ganin da gaske yake zai iya datse numfashin ɗan nasa. Ki bar ni in kashe shi domin rayuwarsa ba ta da wani amfani a gare mu. Me kike tunanin zai faru idan iyayen yarinyar can suka samu labarin abin da ya faru? Bintu da ke kwance ta fara motsi alamun za ta farka. Nan fa idanu suka dawo kanta, sannan a hankali ta buɗe idanuwanta tare da dafe kanta da ke mata tsananin ciwo. Anya kuwa jikinta ne?
Me haka a jikin suturarta da wani jan abu mai kama da fenti? Wane ne ya zuba mata shi? Cikin layi da bai gama sakinta ba ta miƙe a firgice. Shikenan Alhaji, ta farka, yanzu mun shiga uku. Yanzu duniya za ta ji daɗin zaginka, Hajiya Babba ta faɗa. Tana dariyar mugunta a zuciyarta. Duniya ba za ta zage ni ba, shi da ya ɗebo da zafi a bakinsa za ta ƙare. Na yanke hukuncin yau zan kore shi daga gidan nan baki ɗaya. A firgice Hajiya Ƙarama ta kalle shi. Sai kuma kalaman boka suka dawo mata sabbi fil, tamkar a lokacin da yake raɗa mata su, inda yake faɗin duk rantsi kada ku bari mahaifinsa ya raba shi da gidan nan, muddin ya bar gidan nan alama ce ta tarwatsewar ku baki ɗaya. A Alhaji, kada ka yi amfani da hukuncin kora, saboda hakan da za ka yi shine zai ƙara janyo hankalin mutane a kanka. Idan mutum ya ɓata abu, mallaka masa shi ake yi har ƙarshen rayuwarsa, saboda ya amshi hukuncin abin da ya ɓata ɗin nan. Hajiya Babba ta amshe zancen da faɗin, wannan haka yake. Ka dai yi tunani a kan lamarin nan, amma kada ka ce za ka raba shi da gidanka. Yanzu haka na san muna shan zagi akan gadin da ka saka shi yake yi maka a gidan nan. Ina kuma ga a ce mutane sun ji labarin ka kore shi, gaskiya a dai duba lamarin nan Alhaji. Bintu da ke bin su da idanu ƙoƙarin miƙewa take yi amma ta kasa. Sakamakon jikinta duka da ya saki, tana jin dukkan abin da suke faɗa amma ta kasa motsa koda ɗan yatsanta ne. Bai ce musu uffan ba ya fice daga cikin gidan baki ɗaya. Kai tsaye wurin liman ya nufa. Maganar da ya zo mai da ita ba ƙaramin birkita shi ta yi ba. Amma bai ɓata lokaci ba wurin haɗa masa mutane. Alhaji Bashir da kansa ya zama waliyin Bintu, shi kuma liman ya zama waliyin Safwan. Kafin a ɗauki wani lokaci, jama'ar da ke wurin suka shaida auren Bintu da Safwan a kan sadaki ₦150,000. Can gida kuwa Hajiya Babba ce ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Kai alhamdulillah, jikina na bani yanzu haka Bashir ya buɗe wa Safwan sabon babi na wahala da tashin hankali a rayuwarsa. Ayayen makirci ya fi asiri aiki. Ki ga dai yadda muka ƙulla komai cikin ƙwarewa da nasara. Da mu suke zancen wallahi, amma kin san wani abu kuwa, tun safiyar yau gabana ke faɗuwa, na rasa gane me ke damuna. To yaya, ko dai kin saka abin da ya faru da ke jiya a wurin boka a ranki ne? A'a, wallahi ban saka ba, kawai dai ban san ko wani abin ne ke shirin faruwa da ni ba, amma gaskiya jikina yayi sanyi matuƙa. Kwantar da hankali kin ji yaya, in dai matsalar mu ce, ina mai tabbatar miki a 'yan kwanakin nan za ta gyaru, tunda yanzu haka huɗubar da muka yi wa Bashir na san ta ratsa kunnuwansa. Wa ma ya sani ko yanzu haka an ɗaura musu auren. Tuntsirewa da dariya suka yi tare da tafawa. Safwan ne ya fara samun kansa, a hankali ya miƙe duk da ilahirin jikinsa ciwo suke masa. A gaban Bintu ya zauna tare da kallonta ya ce, Bintu? Dago jajayen idanuwanta ta yi tare da kafe shi da su, ya ce, ki kalle ni da kyau Bintu, kin yarda cewa zan iya cutar da ke? Me ke shirin faruwa da mu ne? Me ya kawo ni ɗakin ki Bintu? Ko ma me ya kawo ka ka sani ka shiga baka ɗauka ba? Hausawa suka ce ba ta fidda ɓarawo. Alhaji Bashir da shigowarsa kenan ya faɗa da ƙarfi. Jiyo muryarsa da Hajiya suka yi da sauri suka ƙaraso wurin suna tambayar inda mijin nasu ya je. Alhaji lafiya kuwa, ina ka fita ka je? Hajiya Babba ta tambaye shi tare da kafe shi da idanu. Na je ne domin in wanke kaina daga kallon mara adalci da mahaifan yarinyar nan za su yi mana. Na yi abin da nake ganin shine mafita a gare mu, duk da sun gane inda maganarsa ta dosa, amma tambayarsa suka hauyi, ka fitar da mu a duhu Alhaji, wai shin me ka aikata ne? Na ɗaura auren yarinyar nan da Safwan, ya iyayenta za su ɗauki wannan auren? Ko ma me za su ɗauka, ya fi a ce yau mun mayar musu da ita cewar ɗanmu ya lalata ta. Gaban Bintu ne ya yanke ya faɗi, domin ita dai tunda aka fara maganganun nan bata san inda suka dosa ba. Duk da sun ji daɗin abin kuma sun cimma nasara, amma dafe ƙirji Hajiya Babba ta ce, aure kuma Alhaji baka yi shawara da danginta ba, ta yaya za ka ɗaura mata aure? Ya ce aure dai ya riga da ya ɗauru. Maganar bayani kuma daga baya za mu je ƙauyen da kanmu mu sanar da su halin da ake ciki. Shi dai Safwan ya rasa me zai yi. Kukan baƙin cikin sharrin da aka liƙa masa ko kuma aura masa Bintu da aka yi. Duk da ƙarancin shekarunta ta san me ake nufi da kalmar aure. To amma inda gaske an ɗaura mata aure, wane ne limamin wannan aika-aikar? Saboda in dai ba a warware wannan aure ba, tabbas akwai gagarumar matsala. Safwan shine mutum na biyu bayan Iya da suka nuna mata so da ƙauna. Ko alama ba ta fatan ta cutar da shi, amma in dai ba a warware wannan auren ba, ita kanta ba ta san menene zai faru ba. Maganar Hajiya Babba ce ta doki dodon kunnenta da take faɗin, ba sai na miki dogon bayani ba, Safwan dai ya zama mijinki, sauran bayani kuma idan kin je ƙauye za a yi miki shi. Tana kaiwa nan suka fice daga ɗakin baki ɗayansu. A can ƙauye kuwa Iya da ke kwance tana bacci a firgice ta tashi. Sakamakon mugun mafarkin da ta yi, zaki ya biyo Bintu ita da wani mutum da bata san wane ne shi ba suna ta gudu. Babban abin da ya ƙara tayar mata da hankali shine zakin ya kusa kama namijin.
Shiru ta yi saboda 'yan kwanakin nan mugayen mafarkai kawai take yi da Bintu. Komawa ta yi ta kwanta. Gani dai da rayuwata da lafiyata, amma jikata ɗaya da na mallaka tana birni yin aikatau. Ya Allah, ka tsare mun Bintu a duk halin da take ciki. Ubangiji, ka kula da marainiyarka. Ta ƙare maganar tare da share guntun hawayen da ya zubo mata. Duk da yunwar da ke cin Iya, ba za ta roƙa ba ta ce Inna Zulai ta taimaka mata da abinci ba, domin yanzu Inna Zulai rayuwa ta canja sosai, amma ko alama ba ta taimakonta. Duk da wani lokacin sai ta yi ne bata samu abin da za ta ci ba. Haka take haƙuri ba tare ta roƙi Inna Zulai ɗin ba. Hanif da ke kwance a ɗakin, tsananin tsoro da firgici ya hana shi fita. Ganin har ƙarfe 9 ta kusa amma Huzaifa bai buga masa ƙofa ba, bare ya ce ya ji motsinsa a cikin gida. So yake ya leƙa ya ga shin ko dai ya gama abin da yake yi ne ya tafi ya bar shi. Sai dai wata zuciyar ta ce ya ƙara haƙuri, kada ya yi saurin fita. Yunwar da ke cinsa ce ta tilasta masa buɗe ɗakin ya fito. Sai dai gidan tsit, babu alamun bayan shi akwai wani. Ɗakin Huzaifa ya nufa, gabansa na dukan uku uku. Da mamakinsa, maimakon ya ga ƙofar a rufe, sai ya ga saɓanin haka. Tura ta yayi, abin da ya ci karo da shi ne ya saka shi saurin faɗawa cikin ɗakin. Girgiza shi yake yi cikin zallar tashin hankali. Huzaifa, ka tashi, kada ka tafi ka bar ni dan Allah. Sai da na ce maka kada ka ɗauko ta, aljana ce, amma ka ƙi saurare na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya shiga nanatawa kenan ganin yadda Huzaifan ya yi mutuwar wulaƙanci, jinin da ke wuyansa ya bushe. Idanunsa sun firfito waje, harshensa ya karye. Da dai ya fahimci kuka ba zai zame masa maslaha ba, wayarsa da ke ɗaki ya tuna da ita. Da gudunsa ya bar ɗakin. Hajiya da ke zaune a falo ita da Hajiya ƙarama. A wannan karan faɗuwar gaban da sabon salo ya zo mata, domin hatta abin da ke hannunta sai da ya subuce ya faɗi ƙasa. Lafiya kuwa yaya, ko dai mu je asibiti ne? Ki bari kawai, kamar wani abu ne ke tunkaro ni. Ko dai wani mugun abin ne zai faru da mu ba mu sani ba. Babu wani abu sai dai alkhairi. Rufe bakin Hajiya ƙarama ya yi daidai da fara rurin wayar Hajiya babba. Samun kanta ta yi da kasa ɗauka. Yaya, Hanif ne ke kiranki, ki ɗauka ki ji ko wani abin zai faɗa miki, saboda ke ya kira ba ni ba. Jiki a sanyaye ta kara wayar a kunnenta, tamkar wadda ta zauna a bisa allura haka ta miƙe tare da dafe ƙirji. Huzaifa na, a'a Hanif, ka daina faɗa min, ba dai Huzaifa ɗana ba. Hajiya ƙarama da ta miƙe jin abin da ke faruwa, kafin ta yi wani yunƙuri tuni Hajiya babba ta sulale a ƙasa. Ihu take tana girgiza ta, amma ina, kamar fa ta daina numfashi. Hajiya ƙarama ta rasa ina za ta sanya kanta, ga dai gida babu kowa daga ita sai su Safwan, wanda tana da tabbacin yana can a cikin tashin hankalin da mahaifinsa ya sanya shi a ciki. Wayar Hajiya babba ta ɗauka ta kira Hanif domin sanin abin da ya faru. Kukan da ta ji Hanif na yi ne ya ƙara tayar mata da hankali. Kalaman da ya faɗa mata kuwa ji da ganinta sai da suka tsaya na wucin gadi. Wayar da ke hannunta ce ta fara ƙoƙarin faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta faɗa kenan tare da rushewa da kuka. Tana kankame Hajiya babba da ke yashi a ƙasa, bata ma san me ke faruwa ba. Kiran duniya ta yi wa Alhaji a waya amma shiru bai ɗauka ba. Ta rasa ma me za ta yi. Ruwa ta ɗauko ta shafa wa Hajiyar a fuska. A hankali ta ja doguwar ajiyar zuciya. Kallonta ta yi da limsassun idanuwanta. Ina Huzaifa, mafarki nake yi ko? Na san bai mutu ba. Ya ma za a yi ɗana ɗaya tilo da na mallaka a ce ya mutu? Kukan da ta ga Hajiya ƙarama na yi ne ta kasa ba ta amsa, shi ya ƙara tabbatar mata da cewa ta rasa Huzaifa. Aiko nan take ta sake komawa doguwar suma. Wayar Hajiya ƙarama ce ta fara ruri, ɗauka ta yi tare da kara ta a kunne. Alhaji, ka zo gida, babu lafiya. Tana faɗin haka ta datse kiran gaba ɗaya. Sake kiranta yayi, tana ɗauka ta sake fashewa da kuka. Abin da ya faru ta kwashe ta sanar masa. Likita ya fara kira, shi ma ya nufi gidan. Ikon Allah ne ya kawo shi gidan, domin mutuwar Huzaifa ba ƙaramin taɓa shi ta yi ba. Hajiya babba kuwa da ta farfaɗo ta fahimci da gaske fa ta rasa Huzaifa, sai ta sake komawa. Kafin ka ce me gari ya ɗauka, an yi wa ɗan Alhaji Bashir Naira kisan gilla. Jami'an tsaro da kansu suka je gidan tare da ɗauko gawarsa suka wuce da ita asibiti. Sai dai duk wasu gwaje-gwaje an yi, amma ba su ga wata alama da za su zargi wani cewar shine ya kashe Huzaifa ba. A yanzu abin zargin su ɗaya ne, wato Hanif. Su biyu ne kaɗai suka kwana a cikin gidan, idan ba shi ya kashe Huzaifa ba, wane ne zai shigo har ya wuce ɗakin Hanif ya shiga ya kashe Huzaifa? Bayan unguwar da suke ciki unguwa ce ta masu hannu da shuni, sannan masu gadi sun tabbatar musu da cewa babu wasu baƙin fuska da suka shiga gidan sai su Hanif. Shi dai Hanif Duk ya fita hayyacinsa, tsoro da fargabar abin da zai faru ya hana shi faɗar haƙiƙanin gaskiya. Sayin da aka kawo gawar Huzaifa daga asibiti, Hajiya Babba da bata jima da dawowa hayyacinta ba, sake rikicewa ta yi. Ƙanwar Taraliya ce ke rirriƙe da ita tana bata baki, amma ina, ta rasa dukkan wata nutsuwarta. Hajiya Ƙarama tashin hankalin da take ciki ya zarta wanda mahaifiyar Huzaifa ke ciki. Babban tashin hankalinta ya makomar Hanif za ta kasance. Ita dai ta san Hanif ba zai taɓa iya kashe Huzaifa ba. In ko ba a sako mata ɗanta ba, za ta fasa ƙwan da ɗoyinsa zai addabi kowa. Safwan da jikinsa ke masa azabar raɗaɗi ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba jin Huzaifa ya rasu. Bintu kuwa tun bayan faruwar abin kwance take, zazzaɓi ya rufe ta. Ta sani ba kowa ne ya ƙulla wannan sharrin ba, Hajiya Ƙarama ce da Hajiya Babba. Murmushi ta yi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa, wasu bayansa za su take masa baya. Babu ke babu namiji, ki warware abin da aka ƙulla kafin mu warware shi da rayukan mutane da dama. Muryar ta jima da sanin mai ita ta ratsa mata kunnuwa. Ina, ba za ta iya ba, in dai za ta iya ɗaukar rayuwar Safwan, to tabbas za ta iya ɗaukar rayuwar kanta da kanta. Ba ta taɓa jin abin da take ji akan Safwan ba. Babu shakka lokacin mutuwarta ne ya zo, saboda har abada ba za ta iya cutar da silli ɗaya na gashin jikinsa ba. Rigar jikinta ta sake kallo, jan abin da su Hajiya suka zuba mata mai kama da jini, ta shiga ban ɗakin da ke cikin ɗakin ta wanke. Ko da wasa bata fita tsakar gidan ba, domin ta fi kowa sanin abin da ya faru saboda ƙamshin jinin da take ji. Ɗayar robar ta janyo ta rungume ta tana cizon hannunta. Safwan da ke fama da kansa kamar nishin Bintu yake jiyowa, ba tare da neman izini ba ya afka cikin ɗakin. A rikice ya ƙarasa wurinta tare da fusge hannunta take shirin jiwa kanta ciwo. Kina hauka ne, Bintu? Fatar jikinki fa kike ƙoƙarin lahantawa. Jajayen idanuwanta ta ɗago tare da kafe shi da su. Ban taɓa ba, kuma ba zan fara a kanka ba. Ka bar ni in sha jinin jikina. Ka nisance ni, ka daina kusanto inda nake. Safwan, kai ne mutum na biyu da ya nuna min kulawa. Ba na so na cutar da kai, na roƙe ka, ka daina raɓata. Ka datse igiyoyin ƙaddararren auren da ke a tsakaninmu. Ta ƙare maganar tana ja da baya. Sake ƙulle masa kai maganganunta suka yi. Ki sha jini fa kika ce, Bintu. Wani irin jini kuma? Ba zan iya sakin ki ba ko da kin kasance ke ɗin mayya ce. In taƙaice miki zance, Bintu, yau ko da ƙungiyar asiri kike rayuwa, kin dai ga shine ƙarshen hatsari ko? Wallahi ina son ki kuma ina ƙaunar ki, ba jini ba, ko da rayuwa ta zaki ɗauka ba zan iya rabuwa da ke ba, Bintu. Yana kaiwa nan ya ci gaba da matsowa inda take yana ƙoƙarin rirriƙe ta. Da dai ta fahimci da gaske idan ita bata cutar da shi ba, to su ɗin za su iya cutar da shi. Hannuwa biyu ta saka da ƙarfi wanda shi kansa Safwan ɗin bai taɓa tunanin tana da irinsa ba, ta jefar da shi gefe. Kafin ya yi wani yunƙurin miƙewa, Bintu zubewa ta yi akan gwiwoyinta tana kallon gefe guda tare da ɗaga hannuwanta biyu alamar roƙo. Ba shi ya muku laifi ba, ni ce mai laifi kuma zan ɗauki kowanne irin hukunci, a shirye nake. Kada ku cutar da wanda aka jima da cutar rayuwarsa don girman Allah. Ganin irin sambatin da take yi ne da sauri Safwan ya miƙe, da ya san me zai faru da bai yi gigin riƙe mata hannu ba. Babu shiri ya sake ta sakamakon ji da yayi tamkar ya riƙe garwashin wuta ne. Ganin kamar bata numfashi, mantawa yayi da zafin da ya ji sakamakon taɓa ta da yayi. A karo na biyu ya sake kai hannunsa, sai dai a wannan karan har cikin ƙwaƙwalwarsa. Wani abu da ya fi shokin ƙarfi da gigita tunanin mutum ne ya ja shi. Ga dai Bintu da ke a cikin mawuyacin hali, idanunta ne kaɗai a buɗe, amma ba ta iya ɗaga ko da ɗan yatsanta. A can tsakar gida gawar Huzaifa ce shirye ana shirin kai shi makwancinsa. Rike Hajiya Babba aka yi an ƙi barinta ta fito. Limamin da ya ɗaura auren Bintu shine dai ya sallaci gawar Huzaifa. Ana gamawa suka ɗauke shi domin kai shi gidansa na gaskiya. Mutanen wannan unguwa ba ƙaramar kaɗuwa suka yi ba jin irin mutuwar da Huzaifa ya yi. Gashi dai wanda Hajiya Babba take ganawa azaba shi ya rayu, ɗanta ƙwaya ɗaya talla ta mallaka Ubangiji ya ɗauke shi. Hajiya Babba ta yi kuka tamkar hawayenta za su ƙare. Rakiya da ke gefenta ce ta fara faɗin, amma yaya, ba kya tunanin Hanif ne ya kashe Huzaifa ganin su biyu ne kaɗai maza, ko da Alhaji ya mutu ya ci gado? Shiru Hajiyar ta yi domin ita kanta ya gama kwancewa, ta rasa ta ina za ta bullo ma wannan al'amarin. Yaya, ki duba fa ki gani, ta ya za a ce su su biyu ne a gida an yi wa Huzaifa wannan kisan, amma a ce shi Hanif ɗin jikinsa ko ƙwarza ne babu? Na yi wannan tunanin, amma sai wata zuciyar ta tunatar da ni irin zaman da muke da mahaifiyarsa. Jikina na bani ba zai iya kashe ɗan uwansa ba. Ta ƙare maganar cikin ƙunar zuci, wadda ta gwammace da ma hawaye ne suka ci gaba da zuba da ta rage zafi da raɗaɗi. Amma yaya, kada ki bari zafin mutuwa ya raba ki da tunanin ki mana. Shin kin manta Hajiya Ƙarama da ita duk kuka ƙulla yadda kuka yi har kuka raba mahaifiyar mai gadi da duniya? Ba kya tunanin tunda kun mallaki Alhaji kun gama da dukkan wata matsala ta fannin mutum biyu?
A tunaninsu Hajiya ƙarama ta yi amfani da ke ne ta yadda za ta ci moriyar ganga ta yadda koranta. Duk da halin tashin hankalin da Hajiya Babba ke ciki, samun kanta ta yi da kafe Raliya da idanu, zuciya ba ta da ƙashi. Lokaci guda shaiɗan ya ci gaba da rura mata maganganun da take faɗa mata. Hajiya ƙarama tana amfani da ke ne domin kaiwa ga tsanin nasara, kuma ta kai. Yanzu ne za ki gane kalarta. Da farko dai kin rasa tsuntsu, kin rasa tarko, saboda ɗa namijin da kike takama da shi yanzu yana ina, kin rasa shi. Ita kuma ga Hanif, sannan kuma ga 'yar autarta Farida. Yaya, ki buɗe idanuwanki da kyau, ki fahimci abin da kika kasa fahimta. Raliya ta ƙare maganar tare da kame bakinta ta yi gum. Wato kaifin harshe ya fi na takobi. Lokaci ɗaya maganganun Raliya suka samu matsuguni daram a zuciyar yayar tata. Shaiɗan shine ya fara zuzuta mata abubuwa. Lokaci ɗaya ta yarda kaf da abin da Raliya ta faɗa mata. Zuciya da zane-zane, kafin ka ce me, tuni Hajiya Babba ta hau dokin zuciya. Hajiya ƙarama ce ta shigo ɗakin tana share hawaye. Hajiya, mun shiga uku, mun rasa Huzaifa, ga Farida kwance babu magana tamkar gawa. Wannan wanne irin bala'i ne ke bibiyar mu? Ta ƙare maganar tare da faɗawa a jikinta. Maimakon ta ji sun ci gaba da kuka, saɓanin haka ta ji Hajiya Babba ce ta fisgota daga jikinta. Da mamaki Hajiya ƙarama ke kallonta. Ke, kada ki wani nuna baki gane ba fa. Hajiya ƙarama, ni zaki ci amana? Dan nawa ƙwaya ɗaya da ya rage min shine kuka haɗu kuka kashe min shi? Kin bani kunya kuma kin ci amana ta. Kukan da take ne ya tsaya cak, hatta hawayen da ke fita a fuskarta neman su ta yi ta rasa. Rufe idanunta ta yi ta sake buɗewa don tabbatar da cewa shin da gaske Hajiyar ce ko kuwa mafarki take yi. Mamaki bai gama sakinta ba, babu zato babu tsammani ta ji saukar lafiyayyun yatsu biyar a kuncinta. Numfashinta ne ta fara kokawa da shi tana ƙoƙarin daidaita tsayuwarta. Bata gama dawowa cikin hayyacinta ba, muryar Raliya ta daki dodon kunnenta. Ki fita daga ɗakin nan tun kafin na sauya miki kamanni. Ke in banda kin kai maƙurar rashin kunya, ta yaya za ki kashe mana ɗa kuma ki zo kina kukan munafurci? Ki bar ta mu koya mata hankali, wadda ke gefen Raliya ta faɗa. Ita dai Hajiya ƙarama haka ta fito daga ɗakin ba tare da sanin inda ƙafar take sauka ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.